Wa min sharri fitnatil masih dajjal. Sannan kuma ina neman tsari daga masifan dajjal. Almasih, ai an kira Annabi Isa almasih, dajjal kuma an ce almasih. To menene ake nufi? Menene bambanci? Ɗaliban ilimi ko kuma malaman ilimi wanda suka zuba ilimi a wurin, so kaga inda suke zuba capacity na ilimi, ake zuba ilimi. Malaman ilimi suka ce an kira Isa ɗan na Maryamu almasih saboda yana shafa. Idan ya shafe ka, idan kai makaho ne, in ya shafi fuskanka sai ka zama idonka ya buɗe. Idan kai kuturu ne, yana shafanka sai kafanka, sai kuturun sai ya daina. Idan kai gurgu ne, in ya shafe ka sai ka tashi. Shafa na alkhairi. Shi kuma dujal shafa na masifa. Idan ya zo zai ce ni ne Allah. Kuma dujal nan, kafin mu ci gaba da magana, dujal nan fa yana duniya yanzu haka, yana duniya. An jima idan na zo karatu zan gaya muku dandazon malamai kai ina suke tsammani a ina yake ma tukuna yanzu. Za mu yi magana. Allah ya muku albarka. To idan shi dujal shafansa da yake yi, in ya zo ya shafe ka, wato zai ce shi ne Allah. Idan kana kwance a kabari zai tada kai. Yana mu'amala da shaidanun aljannu, ana bin shi runduna. Duk garin zai zagaye duniya a kwana 40, suka ce a kwana 3 haka suka ce. Amma kwanan farko shine zai yi tsawo, in mun zo za mu yi bayani. Kwana na biyu zai yi tsawo, ba zai kai na farko ba. Kwana na uku shine zai dawo, ba zai kai na farko ba kuma ba zai kai na tsakiya ba, shine zai dawo. Kun gane? To dujal zai karaɗa ko ina, yana da ƙarfi kuma yana da gudu kuma yana da sauri. Kuma dujal ɗin nan ɗan adam ne, ma'ana mutum ne ɗan adam. Haka Allah ya yi don ya nuna muku darasi, ya nuna gizina. Manzon Allah ya ce a azamul musiba, mafi girman musiba, babu musiban da ya fi musiban dujal. Kusan duk duniya ba inda ba zai shiga ba, kawai sai wato sai Saudiya, Saudiya ma Makka da Madina. Idan ya zo ya sharaɗa ihu, duk munafukai za su fito. Ko baka sani ba, kawai sensor da yake jikinka na munafurci, wato akwai sinadari wanda yake jikin munafukai. To duk wanda ya munafurci, sinadarin shi ma ba zai sani ba, kawai sai ji ya tashi kawai ya bi dujal. Daga nan kuma kai dan jahannama ne, Allah ya sawaka. Daga nan kin zama yar jahannama ne, Allah ya sawaka. Ba wanda yake so ya shiga wutar jahannama. Allah ya sa mutanen Najeriya gaba ɗaya, Allah ya shigar da mu aljanna.
Amin.
Allah ya sa in shiga aljanna da alaramomin Afirka. Allah ya sa in shiga aljanna da malaman Najeriya da na duniya gaba ɗaya. Allah ya sa ku shiga aljanna da mazajenku.
Amin.
Allah ya sa ku shiga aljanna da yayayenku da zuri'anku.
Amin.
To waye kuke so mu ce ya shiga wuta? A'a, don Allah ku kawo mu in za ku ga. Yanzu addu'a na ya daidai? To ku sa mini albarka. To kuma Allah ya muku albarka. To wannan shine dujal. Kun gane? Amma yanzu bari mu ma Najeriya addu'a. Idan mun zo karatu gobe insha Allah za mu ɗora mu ji wane ne dujal. Sannan kuma dujal nan a wani tsibiri yake, kai wani teku ne aka bi, mai sunan tekun da aka hau aka je aka samu dujal ɗin? Yanzu tekun a geography a wani ƙasa ya fada? Wannan abin da za ku bi ni bashi. Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya mini albarka.
Amin.
Wanda iyayensu suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Wanda matansu suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Wanda mazajen suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya sa kalmar mu ya zama da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Amin.
Allah ya ƙara mana ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ya ƙara mana arziki mai albarka.
Amin.
Allah ya ƙara mana lafiya mai amfani.
Amin.
Allah ya ba mu tunani mai amfani.
Amin.
Allah ya ƙara mana tunani mai amfani.
Amin.
Kurakuran da muka yi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, muna roƙonka Ubangiji, kai ne mai gafara, ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Wa akiru dawana alhamdulillah.
وآخر دعوانا عن الحمد.